Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Duba da yadda mutane suke amfani da Facebook, yau na zo muku da wasu sirrika guda 10 wanda ban taɓa kawo sirrika guda 10 ba a duk abubuwan da nake yi a kowane manhaja. Zan kawo muku sirrika guda 10 a cikin Facebook. Duba da yadda mutane suke amfani da Facebook, shi yasa nace bari in zakulo sirrika guda 10. Zai iya kasancewa a sirrika guda 10 nan wasu ka san su, wasu kuma baka san su ba. Amma shi kun san harka ta ilimi, dole wani idan ka yi abu a lokacin yake zuwa wani a matsayin sabo. To amma kafin nuna muku, da Allah idan wannan ne zuwanka na farko kan wannan channel din tawa, ina roƙon alfarma da Allah da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wasu sirrika guda 10 a cikin Facebook. To yanzu abin da zan fara yi, bari mu shiga cikin Facebook din sai mu fara da sirri na farko. Yanzu bari mu shiga. Ga muna a cikin Facebook. Yanzu misali wani lokacin zaka ga wani yayi posting abu a Facebook, ko kuma yayi posting wani video, ko kuma yayi posting wani rubutu. Sai ya kasance misali kamar masu yin rubutu mai tsawo, sai kaga baka da lokacin da zaka iya karanta wannan rubutun, amma zuwa anjima zaka iya karanta shi. Wani lokacin kuma zai iya kasancewa wayarka babu data, wani ya saka bidiyo kuma baka da data za ta ishe ka kalli wannan bidiyon, sai kake so ka ajiye wannan bidiyon zuwa wani lokaci idan ka dawo zaka kalli wannan bidiyon. Ko kuma post ne idan yayi maka tsawo, sai kaga baka da lokacin da zaka iya karanta shi, zuwa anjima zaka zo ka karanta. To ya za mu yanzu misali wannan bidiyon ne aka saka shi, ba mu da data da za mu iya kallon wannan bidiyon har ƙarshe misali, ko kuma misali uzuri yayi mana yawa da ba za mu iya tsayawa mu kalli wannan bidiyon ba, muna so mu gan shi duk lokacin da muka samu lokaci. Yanzu ya za mu yi masa? Kawai sai ka zo duk bidiyon da ka gani ko post ko rubutu ko wani abu dai da ka gani a Facebook kana so ka ajiye shi zuwa wani lokaci ka gani, sai ka zo wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku sai ka danna haka. Kana danna ga guri da aka rubuta save video, sai ka danna save, ka ajiye shi save for later only, ma'ana zuwa anjima. To kun ga ka ajiye shi, to mutane za su gani. Yanzu misali bari mu zo mu samu post. Yanzu kamar misali ga wannan post ɗin wani yayi shi ma, misali muna so mu ajiye shi zuwa wani lokaci, ko da yake post yawanci da ka karanta shi kenan, amma zai iya kasancewa bari mu samu rubutu. Yanzu kamar wannan rubutun zai iya kasancewa ba mu da lokacin da za mu karanta, zuwa anjima muna so mu yi, sai mu zo nan ga guri da aka yi haka, sai mu ce save video shi ma misali. Kun ga mun yi saving ɗin su. To amma me wasu za su tambaya, to idan mun yi saving mun dawo zuwa anjiman ya za a yi mu je mu kalli abin da muka ajiye ɗin? Muna so za mu gan shi zuwa anjiman, bayan anjiman mun samu lokaci kenan. Kawai sai mu zo nan gurin haka, muna danna akan nan gurin, muna danna akan nan gurin haka, sai mu zo ga guri nan da aka rubuta saved. Ina ne? Yau ga guri nan da aka rubuta saved nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, to kun gani abubuwan da na ajiye na ɗazu dukansu ga su nan na zo na gansu. To wannan shine abu na farko kenan, ajiye abu zuwa lokacin da ka samu lokacin ka amfani da wannan abun. To yanzu abu na biyu kuma, bari mu dawo farko. Abu na biyu kuma, wani lokacin zaka dinka gani kana Facebook amma tallallika suna damun ka. Za ga mutane suna ta turo tallan su, to kuma tallan watakila baya burge ka. Yanzu misali kun ga wannan crypto.com din suna ta turo min talla. To kana so ka dakatar da su kwata-kwata da kallon tallan wayannan mutanen, watakila abin da suke bai yi maka ba. Kawai shi ma sai ka zo nan gurin haka, sai ka danna akan ɗigo-ɗigon saman tallan haka misali haka. Kana danna sai ka ce hide ad, ma'ana never see this ad again, ma'ana ba za ka ƙara ganin wannan tallan nan gaba ba. Sai ka danna akan hide. Kana dannawa kun gani me za a tambaye ka, me yasa aka ce please tell us why you hide this ad, ma'ana za ka faɗa musu me yasa baka so ka dinga ganin wannan ads ɗin. Gashi nan ra'ayi ne daban-daban, watakila yana yin wani abu wanda bai dace ba, ko abun batsa, ko irrelative, ma'ana irin abin da bai dangance ka ba da sauransu, ko kuma too personal, ma'ana wannan abin kai kaɗai za ka iya faɗan abin. Sai ka zo misali ka danna akan nan gurin, kana danna sai ka ce done. To duk lokacin da wannan crypto.com ɗin suka saki abu ba zai ƙara zuwan maka ba. Wannan shine abu na biyu. To abu na uku kuma, wani lokacin kamar mutanen da ba sa son haske a wayoyinsu, za mu nuna muku yadda za ku saka dark mode ta cikin Facebook, wanda na koyar a baya, amma me saboda na ce abubuwa guda 10 sirrika ne, ba kowa ne ya san su ba, kuma mutane na samu sababbin subscribers, shi yasa zan nuna wannan abu. Sai ka zo nan gurin shi ma haka, kana zuwa nan gurin ga guri nan da aka rubuta settings ɗin haka, sai ka danna akai. Kana zuwa ga guri da aka rubuta dark mode, sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka zo ka yi on. To zaka ga Facebook ɗinka cikinsa ya koma baki kamar yadda kuke gani haka, saboda wani zaka ga hasken nan yana bata masa ido, wani kuma bai cika son ma ya dinga ganin haske a waya ba. To.
Wannan shine abu na uku. Bari in kulle shi dark mode din can da na kunna muku, sai in ci gaba da koyar da bidiyon. Wannan shine da ake kunna dark mode. To saura abu na huɗu kuma. Abu na huɗu kuma, muna amfani da Facebook. Facebook yana ci mana lokaci, amma me wani lokacin ba mu san awa nawa muke yi a Facebook, saboda yanayin yadda muke amfani da shi yana iya kasancewa har mu dinka mantawa da wasu uzurrukan mu. To kuma kamar yadda kuka sani, mutanen da suke amfani da abu wasu za su so su san to amma wai awa nawa suke yi a cikin Facebook, saboda yanzu wani idan ka tambaye shi kace awa nawa yake yi a Facebook, ba zai iya gaya maka ba, saboda Facebook yana daga cikin abin da yake ci masa lokaci da sauransu. To zan nuna muka yadda zaka san awa nawa kake yi, sannan kuma zaka gane me da me da me kake yi a cikin Facebook. To abin da zaka fara yi, sai ka zo ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, sai ka zo ƙasa ga gurin settings nan gurin haka, sai ka danna. Kana dannawa akai, ga guri da aka rubuta your time on Facebook, ma'ana lokacinka akan Facebook, sai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta see your time. Zaka ga manage your time da sauransu, amma mu nuna muku lokacin da za mu yi, lokacin da kake amfani da shi akan Facebook. Sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun gani me aka ce? Time per day. Aka ce the amount of time you spent using Facebook app on this device, ma'ana akan wannan wayar tawa ina amfani da Facebook, ina ba wannan Facebook lokaci, Facebook yana ci min lokaci awa 1 da minti 23. Gashi nan irin kwanakin da za ku gani. Idan ka duba kuma, kamar yadda na faɗa, zan nuna muku me da me da me kake yi a Facebook. Sai ka zo nan gurin kuma see activity log, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan activity log, zai nuna maka duka abubuwan da kake yi a cikin Facebook. Kun gansu, ga su nan: kayi wa wani comment, kayi wa wani waye, kayi rubutu akan kaza da sauransu. Sai ka yiwo baya. Wannan shine abu na huɗu. To abu na biyar kuma shi, so da dama akwai mutane da zaka ga suna jin Faransai ko kuma suna jin wani yare daban a maimakon misali Turanci. Sai ka tashi kaga Facebook ɗinka yarensa ya canja. To sai kake so zaka canja masa yare zuwa yaren da ka fi ganewa. Ba na ji dai akwai Hausa, amma me kamar mutanen da suke Nijar suke jin Faransai, wannan abin zai musu amfani. Sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun gani ga yarurruka English da sauransu, ga su nan duk zaka zaɓi duk yaran da kake so. To wannan shine abu na biyar. Zaka ga yarurruka dai daban-daban, sai ka zaɓi wanne daban ne kake so a ciki. To abu na shida kuma, yanzu bari mu koma shi ma cikin Facebook ɗin haka. Abu na shida shi kuma, a cikin mu akwai mutanen da suke yawan buga game, suna son su yi game online da sauransu, wasu suna so su yi downloading game. To a cikin Facebook ma zaka iya samun game ka yi da kai da wani, sannan kuma zaka iya yi a karan kanka, sannan kuma zaka iya downloading wannan game din akan wayarka. Sai ka zo nan gurin, ga gurin layukan nan guda uku. Kana zuwa, ga guri da aka rubuta gaming, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akan game, za ku gani, kun gani zaka iya downloading game, za kuma ka iya playing. Yanzu idan ka duba, idan kana so ka yi playing, za ka iya playing, amma me wannan game din online ne ke yi, saboda yana amfani da datar ka da kake amfani da ita. Wannan shine abu na shida. To yanzu bari mu je abu na bakwai shi kuma.
To abu na bakwai kuma, wani lokacin yanzu idan ku duba nan saman nan gurin, za ku ga wannan abin yana nuna maka ga mutanen da suke online. To wani lokacin za ka so ka ɓoye kanka kada wasu su gano kana online. Ya za a gane kana online? Za a dinga ganin wannan koren ɗigo-ɗigon nan, gashi na wannan koren ɗigo-ɗigon shi yake tabbatarwa da mutane duk abokananka da suke online, gashi. To kai ma can wani yana ganin ka kana online. To ya za ka ɓoye kanka ko da kana online kada wani ya gano kan cewa kana online? To idan abin da za mu kenan, abu na bakwai. To sai ka zo sai ka danna akan nan gurin layukan nan guda uku. Kana danna, sai ka yo ƙasa, ga gurin settings nan shi ma sai ka danna haka. Kana danna, sai ka je kan settings ɗin nan. Kana danna akan settings, sai ka yo ƙasa a hankali, ka taho. Kana zuwa a hankali, gashi nan ga guri nan da aka rubuta active status, sai ka danna akai. Kana dannawa aka kun gani aka ce show when you are active, ma'ana ya nuna idan kana online. To idan kana so ka kashe, sai kai haka, sai ka danna akan haka ka kashe. To duk abokananka da suke kan Facebook ba wanda zai gane kan cewa kana online akan Facebook, saboda me? Ka kashe wannan abin naka na nan gurin. To yanzu sauran abu na takwas. So da dama muna amfani da Facebook, kusan wasu za ga sun fi ba da lokaci akan Facebook. To amma mai Facebook yana daga cikin abin da ya fi sha musu data, saboda wani lokacin za ga bidiyo baka sa shi ma ya playing ba, kawai sai ka ga ya je yana kallo da kansa da kansa. To zan nuna muku abu na takwas wanda zaka dakatar da auto play. Misali kana zuwa kan bidiyo aka sai ka ga bidiyo yana yi, kawai ya kama yi da kansa, ba kai ka sa shi ba. To wannan abu yana shanye wa mutane data. To zan nuna muku yadda ake dakatar da irin wannan auto play din, bidiyo ya daina kunna kansa da kansa. Sai ka zo sai ka danna akan nan shi ma, sai ka zo kan settings haka. Kana zuwa nan, sai ka je nan settings haka. Kana zuwa, sai ka zo ka yiwo ƙasa a hankali, ku dinga yiwo a ƙasa a ƙasa a hankali, media and Yau gashi nan media and contact, sai ka danna akan nan media and contacts ɗin nan, sai ka danna haka. Kana danna aka, idan ka duba gashi nan guri da aka ce auto play, ma'ana ya maka playing abu automatic ba tare da kai ka sa shi ba, sai ka danna akan nan gurin. Kun gani me aka ce? Choose when video auto play. Ka zaɓa yaushe bidiyo kake so ya buɗe da kansa da kansa. Idan baka so bidiyo kwata-kwata ya dinga buɗewa da kansa da kansa, sai dai idan kai ka bashi dama ya yi, ko kuma idan ka danna a kai, shine zaka zo a sa shi a nan gurin never auto play video. Zai sama duk lokacin da bidiyo yake cikin Facebook ba zai kunna kansa ba, sai dai din idan kai ne ka danna a kansa. To amma idan ka bar shi a nan gurin, kun gani, on mobile data and wifi connections. To duk lokacin da kake amfani da data ka ko kuma wifi kai connecting, da kansa bidiyon zai yi playing ba tare da ka bashi izini ba, tunda mai ka bar shi akan nan gurin. To amma idan baka so kwata-kwata ya dinka yi ma, sai dai idan kai ka danna akan bidiyo, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. To duk lokacin da kaga bidiyo a Facebook ba zai yi playing da kansa ba, sai dai idan kai ka bashi izini yayi idan ka danna a kansa.
Abu na tara, wani lokacin a Facebook zaka iya ganin wani ya yi post na ɓatanci, ko kuma ya saka abin da bai kamata ba, ko ya saka wani abu wanda zai taɓa addini ko al'ada ko wani abu haka, wanda ya kasance zaka iya cewa Facebook kan cewa wannan abin da wane ya saka, rubutun nan da wane ya yi, gaskiya abu ne na ɓatanci ko sauransu. Yanzu misali ga wannan ya yi rubutu a haka, misali sai mu kaddara wannan rubutun da ya yi abu ne wanda ba shi da kyau, ko kuma ya kamata ka kai ƙarar wannan rubutun nasa zuwa Facebook, ko ya zagi wani ko wani abu haka. Sai ka zo ka danna akan, misali gashi kamar haka, sai ka zo ka danna akan sunan mutum haka. Kana zuwa sai ka zo nan gurin, gashi nan find support or report post, ma'ana abin da wannan ya rubuta sai ka yi reporting ɗinsa zuwa Facebook su gani. Sai ka danna. Idan Facebook suka duba suka ga abin da yayi wannan abin, sai su ɗauki mataki akan wannan abin. Misali kun gani suna tambaya, aka ce "Please select a problem to continue", ma'ana wani matsala ka gani akan abin da wannan wanda ya post in ka gani: nudity, violence, harassment, suicide, false news, spam, unauthorized sales, hate speech, terrorism, something else. Abubuwa da suka danganci batsa, maganar ɓatanci, zage-zage, suicide kamar wanda suka kashe kansu da dai sauransu dai, abubuwa daban-daban a ciki wanda suke iya sawa Facebook su ɗau mataki akan mutum. Sai ka zaɓa. Yanzu misali wannan, sai ka ce violence gurin. Sai ka zo mai, idan kana so za ka yi blocking ɗinsa, sai ka danna akan block. Kana danna za ka yi blocking ɗinsa. Da ka yi blocking ɗinsa zai kai ka next ɗin nan, sai ka danna. To za ka yi reporting wannan abin na da wannan wanda ya post in yayi. Saboda ni ba abin da yasa ba zan yi haka ba, saboda ba abin da yayi, ba zan yi reporting ɗinsa ba, kuma abokina ne. Ba sai ka yi blocking ɗin mutum sannan za ka iya kai ƙararsa. To abin da yasa ba zan cire wannan ba, saboda abokina ne, ba zan yi blocking ɗinsa ba. Amma idan ka danna anan, sai ka danna akan block, sai ka danna akan next, to zaka kai ƙarar mutum gurin Facebook, za su ɗau mataki akan abin da ya yi, ko post ne ko bidiyo ne ko wani abu haka dai, za su ɗau mataki akai. Shi kuma darasi na 10, abin da ya kunsa, so da dama kamar yanzu yanda muke yanayi ana sacewa mutane account ɗinsu na Facebook. To za ka gano shin waye da waye yake amfani da Facebook ɗinka, shin Facebook ɗinka yana wayoyin wa da wa? Saboda wani lokacin wani zaka ga ya saci dama, ya samu dama ya shiga cikin Facebook ɗinka, amma bai canja maka password ba, bai canja maka komai ba, amma yana kallon sirrikanka, ma'ana duk saƙon da ka tura yana gani, saboda me? Yana da logins ɗinka, yana kallon duk abin da kake yi a Facebook, yana ganin duk abin da kake turawa. To darasin na wannan na 10, sirri na 10, zai nuna mana duka wa'annan mutanen suwaye suke bibiyar ko kuma wayoyinka suna kan wayoyin suwa. To sai mu zo mu danna akan nan gurin haka. Idan ka danna akan nan gurin, sai ka yo ƙasa, ga guri da aka rubuta settings and privacy, sai mu danna. Sai mu zo nan gurin, sai mu danna akan settings. Muna danna haka, sai mu yo ƙasa, ga guri da aka rubuta security and logins, sai mu danna and login kai, sorry, sai ka danna akai. Muna danna a security and login, kun ga me aka rubuta ana? Aka ce security and login, aka ce where you are logged in, ma'ana duk inda wayoyi, a inda account ɗinka yake. Abin da ake nufi where you are logged in, ma'ana irin a ina account ɗinka yake, ma'ana an saka shi a wasu devices ɗin ne ko yaya. Sai ka duba, sai ka zo nan gurin, gashi nan. Kun ga yanzu dai active yanzu yana kan Huawei Y9 Prime 2019. To is active shine wannan wayar tawa. To sai nake so na gani shin wasu wayoyin sun shiga cikin, an saka account ɗina wasu wayoyin daban, saboda masu satar account suna sawa a wayoyinsu. To ya zaka ka gane? Sai ka zo nan gurin da aka rubuta see all ɗin nan, nan gurin haka, sai ka zo sai ka danna akan see all ɗin nan haka. Kana danna akan see all haka kamar yadda kuke gani, to wannan duk zai nuna maka duka devices ɗin da suke kan wayoyinka na Android. Ni wayannan wayoyin na amfani, wasu kwamfuta, wasu browser, wasu waye waye. To idan ka ga bambanci akan waya wadda ba taka ba, sai ka zo ka danna a nan gurin haka kamar yadda kuke gani, wannan digon nan guda uku. Idan ka danna zai fito maka da cewa kai login out, ma'ana ka fita daga wannan waya. Wannan kun gani Port Harcourt ne, sai mu kaddara wannan Port Harcourt din ban san wane ne ba.
Misali, sai ka gani, sai ka zo ka danna akan nan gurin, sai ka yi login out kamar yadda na nuna muku. Kun ga haka, sai ka zo sai ka danna akan log out. To zai fitar maka daga kan wannan wayar. Idan kuma dukkan su ka duba ka ga baka yarda da su ba ma, a maimakon ka dinga bi ɗaya bayan ɗaya, kawai sai ka zo ka sa log out of all sessions, sai ka danna akan nan. To duka wayoyin za su fita, sai ka je ka saka a wayarka wadda kake amfani da ita. To wannan shine darasi na 10. Wannan shine sirri. To wannan shine sirri na 10.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.